A da aiki kwanan 3 babu AC. Gashi nan tun jiya take ta aiki, na rasa yadda zan yi. Dan Allah ka zo ka ga
A ina?
Saka kariya.
A nan a zaune.
She has chronic obstructive airway disease that demands oxygen therapy long term throughout. She has to be on long term oxygen therapy at least 16 hours per day. So shi yasa she is, so we are managing her for that. The absolute treatment for this is lung transplantation, which is not really available.
Allah ya baki lafiya.
Da likitoci ce mutane za a yi huna ne sa ba mu da ƙarfi, ƙarfi ya ƙare.
Insha Allah za a ce.
Sai suka sallame mu, kuma ba mu da ƙarfin da za mu sa su sola a gida da wanda za mu sai sola. Yanzu shi ne yake ɗan kwana, wannan na roban ma baya yi. Wannan ne guda uku suke min 24 hours.
Spare all our oxygen
Su ma taimaka min ake da su.
This
Ba na iya.
Na shi Dr.
Dr. Bashir Garba ina ina? Okay.
Likita yana duba ta?
Aka yi ya zo ne, likita yana duba.
Suna zuwa su duba?
Eh, suna zuwa, amma dai yanzu sakamakon a jiya ma ba mu samu ganin likita da ya ba. Yanzu ma na suna lissafin rana ba da yamma ba da dare.
Me suka yi, me aka yi mata operation?
Ko da ce dialysis.
A ba gaskiya ba ne, ga muna tare da cardiologist ne, suka dialysis.
Yanzu kuma muka dawo da Ai na 12 ba na 13 aka yi mata yanzu.
An yi booking ɗinta. Don't worry, there are some people sessions of dialysis are spread.
Yanzu da safe aka yi mata da dawo
Don't worry, ki faɗa abin da ba a ce shi cardiologist ne ya ce layi ne, kowa sai turn ɗinsa ya zo.
Yau da safe an mata.
Ku ba da wuri nan, ku ba.